Haka sunansa ma daga wajen Allah ne.
Daban-daban. Amma shi wannan manzo bai tashi da irin wannan ɗabi'ar ba. Tun yana ƙarami ya tashi da gaskiya da riƙon amana, ya tashi da tausayi. Har Allah Ta'ala ya sa ya kai shekara 40 aka ba shi annabta. To, lokacin da aka haifi manzon Allah ana wa laƙabi da lokacin zamanin jahiliya. Me yasa ake cewa lokacin da aka haifi manzon Allah zamanin jahiliya? Shine Larabawa ba su kan addini madaidaici, ba su san Allah ba, sannan suna tare da miyagun ɗabi'u na shan giya, caca, yaƙe-yaƙe, binne 'ya'yansu mata da rai. Sai zama cewa idan mutum bai san tarihin Larabawa ba, to ba zai iya fahimtar irin gudunmawar da manzon Allah ya ba wa duniyar nan ba. Saboda haka lokacin irin na Maulidi da ake kan tarihohi na manzon Allah yana haska mana baya ne mu gano cewa irin ƙoƙari, irin gudunmawar da manzon Allah ya bamu, ta yadda ba mu da bakin da za mu gode wa Allah, ba mu da bakin da za mu gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face me abin da ya ce mana. To, manzon Allah da ya zo shi ya samu al'umma a irin wannan yanayi, sai ya zama ya canja ta, ya maida mu, ko in ce ya maida su wancan zamanin suka zama 'yan uwan juna. Alal misali, al'umma da take yaƙe-yaƙe suka canja suka zama 'yan uwan juna. Aka daina shan giya, aka daina sace-sace, aka daina dukkan miyagun ɗabi'u, aka daina binne 'ya'ya mata da rai. Wanda alhamdulillahi bana na ga an yi maulidi a Abuja musamman, wanda wannan maulidin haɗakan mataye ne suka yi shi. Suka ce sun fi kowa alfahari da manzon Allah, saboda zuwan manzon Allah ya canja tarihi, ya canja al'amarin mata daga wasu halittu da ake musu wani gani-gani, aka maida su, aka ɗauka darajarsu, aka fifita su. Kafin zuwan manzon Allah, kamar da ke cewa Larabawa suna da al'ada na binne 'ya'yansu mata da rai. Mutum ya ɗauki 'yarsa ta ɗan data budurwa, ya je ya tona rami, ya je ya binne ta. Ce akwai wani sahabi da yake ba manzon Allah labari bayan ya musulunta a Madina. Ya ce, "Ya Rasulallah, akwai wani lokaci da iyalina ta haifi 'ya mace, lokacin ba na gari, na yi tafiya. Su kuma dama daga an haifi 'ya mace, to dama an san makomarta, mutuwa ne kawai. Ita wannan mata da ta haifi 'ya mace sai ta ji tsoro cewa idan mahaifinta ya zo zai binne ta da rai. Sai ta yi maza ta kai ta can, ta kai ta wajen kawunanta. A nan yarinya ta girma, ta data, ta isa budurwa. To sai ta zo ganin gida. Mahaifiyar ta mata ado, ta mata ƙunshi, ta sa mata kaya mai kyau. Sai ga ubanta ya dawo. Iya dawowa da ya ganta bai santa ba. Sai ke cewa, "Wannan yarin yar waye?" Tana gan cewa yanzu yarin ta girma, wataƙila ba abin da zai mata. Ta ce, "Ai yarka ne." Ya ce, "'Yata ce?" Ya ce, "Eh." Kawai sai ya fita. Sai ya je ɗauko magirbi kawai. Iya zuwa kawai sai kama ta. Sai jeji. Ya je kama tono. Iya tono, yana tono. Ƙasa tana zuba a gemunsa, tana kaɗe masa. Tana cewa, "Baba, me za ka yi? Me za ka yi da ni?" Ba magana. Ya gama tona rami, ya kama ta, wurga ta a cikin rami, ya binne ta da ranta. Aka ce manzo Allah ya fashe da kuka. Ya ce, "Allah baya jin tausayin wanda baya jin tausayi. Saboda Allah, wannan bai cancanci mai girmama manzon Allah saboda wannan ba. Bai cancanci mu yi biki Na nuna Allah godiya saboda zuwansa ba. Sannan kar ku manta, kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, mata ba su da gado, gadon su ma ake yi. Yanzu idan baban mutum ya rasu, ya bar shanu guda uku, sai ya bar 'ya'ya guda biyu, ko in an tashi rabo ya za a yi? Sai namiji ɗauki guda biyu, ko mace kuma a bata ɗaya. To da babu, ita kanta ita ma raba ta ake yi. Yadda ake raba kayan gado, ita ma aka sata cikin kayan gado. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wasu addinai ana kokwanton ma cewa shin mace mutum ne ko ba mutum ne ba. Wasu suka ce eh, mace ne mutum ne amma ba mutum ba. Wasu suka ce eh, mace mutum ne amma musifa ce wanda kowa ke so. Kiristoci suka ce eh, mace mutum ce amma kuma musifa ce, don ita ta ja mana. Wai ba dan na Hawa uwa da an zama cikin aljanna. To haka suke kallon mata. Amma zuwan manzon Allah ne canja tunanin mutane, ya canja a gane cewa mace tana da kima, tana da daraja. Manzon Allah ya ba ya mace fifiko ma a wasu guraren. Yanda musulunci ba ya mace fifiko ya fi namiji ma a wasu wuraren a wajen tausayawa. Ai ya zo a ruwaya manzo Allah na cewa wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata guda biyu, ya yi musu tarbiyya, ya yi aurensu, ba shi da sakamako sai gidan aljanna. Amma ɗa namiji fa ba a samu hadisi ko ƙwaya da ce wanda Allah ya bashi ‘ya'ya maza biyu ya musu tarbiyya zai shiga aljanna ba. Amma kun ga ko an ce duk wanda yawa Allah ya bashi ‘ya'ya mata biyu ya musu tarbiyya ta gari, to ba shi da sakamako sai gidan aljanna. Shi sa kuke ganin iyaye suke matuƙar damuwa da 'ya'ya mata. Don me? Don samu wannan darajar. So haka in kina so baban ki samu wannan darajar, to ki zama ta gari. Sai zama aƙalla kin taimaki babanki wajen samun wannan daraja. To sai wani sahabi ce, to ya manzo Allah, wanda kuma shi ɗaya yake da ita fa? Manzo Allah ce wanda aka Allah ba shi ɗaya ma ya mata tarbiyya. Wannan manzo Allah ne ba. Sannan wani sahabi ya zo wajen manzo Allah ce, ya Rasulullah, wa ya kamata in kyautatawa tsakanin babana da mahaifiyata? Manzo Allah ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Manzo Allah ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Kaga sai ka kyauta mahaifiyarka sau nawa? Sannan ka tana dawa. Wannan bai kamata ce a taru mu yi wa Allah muna Allah godiya ba? Eh? Ya kamata. Sannan ku gane cewa zuwa manzon Allah ne ya sa duk ɗawainiyoyin mata aka ɗauka ƙwace kwaf aka ɗora maza. Kawai sai dai ta wanke biyar, ta yi me? Ta tsoma biyar. In ta gama cinyewa ta wanke biyar ɗin, ta wanke goma, ta wanke goma ko ta sa biyar ta ci, komai ba za ta yi kanta ba. Sannan musulunci ya ba ta wani kariya, ya ba mace wani irin kulawa, yadda aka ce haramun ne wani mutum ba wanda ta halasta masa ba ya ga wani a bakinta in ban da fuska da tafin hannu, shi ne kaɗai halasta. Kuma wani abu mamaki da birgewa, da aka zo abin da shafi ado, musulunci ya fi ba wa 'ya'ya mata kaso kusan 100 a kusan 90 cikin 100 na kayan adon duniyan nan aka miƙa wa mata, amma maza ba a ba su ba. Yanzu wani irin ado ne mace za ta yi ta ƙure maleji a ce adonta ya cika? Wani irin ado ne?
Yanzu aka ce mace ta sa shadda ko ta sa wani wagan ko wani leshi, ta ɗauko wani ɗan kunnen gol na dubban ɗaruruwa ta sa, a ce ga ɗan kunnen gol, ga sarƙar gol, ga warwaron gol, ai ado ya gama haɗuwa ko? To amma ɗa namiji sai aka haramta masa, shi haramun ne ɗa namiji ado da gol, haramun ne ɗa namiji ya sanya agogon gol, haramun ne ɗa namiji ya sa zoben gol, haramun ne ɗa namiji ya sa sarƙar gol, haramun ne ɗa namiji ya kujerar gol ya zauna a kai. Amma ya mata, saboda darajar ku sun ce ya ba ku nan dama din. To inda zan ci yanzu 'yan uwa mata da yake kun fi yawa, don Allah wani abu ne za ku yi wanda za ku nuna godiyar kuma Allah cewa lalle zuwan manzon Allah mu abin alfahari a wajenmu? Me ya kamata ku yi? Me ya kamata ku yi? Ku bi Allah ko ku saba masa? Ya kamata a ce kun fi kowa bin Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana albishir bayan da ya gama isar da saƙonsa gaba ɗaya, ya zama cewa bai bar mu mai abin da muka dama ba. Ya zama shekara 23 na manzon Allah da yi, duk yana ƙoƙari ya koyar da mu ne yaya za mu yi, wani aiki za mu yi wanda za mu yi kyakkyawar rayuwa a wannan duniya, sannan idan mun tafi gobe kiyama mu samu tsira. Da me da me za mu yi? A ce ga can ai duk mun imani akwai wuta akwai aljanna ko? Kuma kowanne aikin mutum ne zai kai shi. Sai aka ce to gashi nan ga gida guda biyu nan, ga aljanna ga wuta, kowa ya je shi ya aikin da ya ga dama. Kun ga idan Allah bai gaya mana cewa da kaza da kaza da kaza shine in kai zaka shiga aljanna, da kaza da kaza in kai shi zaka shiga wuta ba, muna cikin rudani. To sai Allah ya koyar manzon Allah, shi ya nuna mana cewa da kaza da kaza da kaza in an yi shi za a shiga aljanna, da kaza da kaza da kaza in aka yi shi za a shiga wuta. Ko manzon Allah ba faɗa kawai ba, ya yi shi aikace ne. Daga ci abin da yake kai mutum wuta akwai shirka da Allah, mutum ya haɗa Allah da wani. Daga cikin abin da yake kai mutum wuta akwai ƙarya. Daga cikin abin da yake kai mutum wuta akwai cin amana. Daga cikin abin da yake kai mutum wuta akwai hasada. Daga cikin abin da yake kai mutum wuta akwai rashin tausayi. Akwai ɗabi'u gasan daban-daban daban-daban daban. Sannan daga ciki abin da ke kai mutum aljanna akwai siffantuwa da umarnin Allah, sai da wajibai da sauransu da sauransu. Sannan abin da ke kai wata suma wasu abubuwa ne daban ga sunan, kuma miyagu ne wanda in mutum ya yi su to a duniya ma ba zai ji daɗi ba, balle a lahira. To manzon Allah yake cewa dukkan 'yan al'umma za su shiga aljanna sai wanda ya ki. To sai sahabbai suke ce, to ya manzon Allah, waye yake shiga aljanna? Sai manzon Allah ya ce, man ata'ani da kal aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba mu kuma ya ki. To kun ga manzon Allah ya mana wasiya da zai tafi, ya ce addibu auladukum ala salasa kisalin, ku ladabtar da 'ya'yanku akan abubuwa guda uku: san annabinku, sai me? San iyalan gidansa ko da karatun alkur'ani. Waɗannan ɗabi'u guda uku da manzon Allah ya ce alartar da al'umma kai, alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya da ya sa muna riƙo da waɗannan wasiya na manzon Allah, na san manzon Allah da kuma san iyalan gidansa. Karatun alkur'ani kowa ma yana yi, amma san manzon Allah da iyalan gidansa wannan sai wanda Allah ta'ala ya zaɓa.
Sai wanda Allah ya mai dace cewa zai samu tsira gobe kiyama. Saboda mutumin da yake gaba da zuriyar manzan Allah, da manzan Allah da zuriyarsa, da azuminsa, da sallarsa, da zakarsa, in ya mutu wallahi wuta zai shiga. Don ya zo a cikin ruwaya cewa inda za a haifi mutum a jikin ɗakin Ka'aba, a ɗakin Ka'aba ɗin ma a daidai muƙamin Ibrahim, a ce tun daga tashi yake bautan Allah a wajen tsawon shekaru, sai ya mutu yana gaba da iyalan Annabi, amma na ce wuta zai shiga. To mu alhamdulillah, Allah ya ƙara musan manzan Allah da iyalan gidansa. Kuma haɗo mu a wannan guri alama ne cewa lalle mu masoya manzan Allah ne. Muna fata Allah ta'ala rubuta mu a cikin masoyan manzan Allah. Allah ta'ala sa soyayyar manzan Allah ta amfane mu a duniyar mu da kuma lahirar mu. Saboda babu taɓe ta kai gobe kiyama mutum ya ji shi ya samu kansa cikin makiya manzan Allah. Ta yi wani ci ai kowane musulmi ya san manzan Allah, sai mu ce eh, ba gaskiya ba ne. Ai akwai so na hakika, akwai so na ƙarya. Yanzu saboda Allah, a ce kina da 'ya'ya, sai wani ce iya son ki, iya ƙaunar ki, amma sai ce wani 'ya'ya naki fa ni ba na son su. Ya nuna ƙara-ƙara ƙarara ce ba son su. Saboda Allah ya rage shi, za ki ce masa sannu masoyina? Eh? Za ki ce yau ai kai ne babban masoyina? Ai duk wanda yake son ya, yake son uwa, so ƴaƴanta. In dai kana son uwa to ka so ƴaƴanta. Amma idan ba ka son uwa,